Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba jini na bace. Babi na 14. Dakata, Hajiya Zakiya ta yi saurin katse ta. Wai kina tantama akan aikin sabon bokan nan ne? Hajiya Zakiya ta yi mata tambayar cikin son ƙarfafa mata gwiwa. Ba na shakka, amma ina tsoron tuggun uban shi kishiyar matar nan. Kin san shi ma tsohon ɗan tsibbu ne. Kar ki damu ƙawata, idan yanzu ya tashi mu a tafi muka kwana. Nan ta ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa akan mugun shirin su. Tana shiga ɗakin ta ta yi gaggawar shiga wanka, domin ana shirin shiga masallaci ne lokacin. Wanka ta yi ta ɗauro alwala ta fito ɗaure da tuwul. Bata tsaya wani shafe-shafe ba, ta zura doguwar riga ta saka hijabi, ta haye saman abin sallah. Bayan ta idar da sallar ne ta yi zikiri, da sauri ta tashi ta cire rigar ta hau shafe-shafe. Kafin ta gama har an kira isha'i. Kasancewar lokacin magariba ya ƙwace mata sosai. Sai da ta gabatar da sallar ta yi karatun Alƙur'ani mai girma, kafin ta shirya cikin wasu riga da wando masu masifar kyau da ɗaukar hankali farare ƙar. Sai wani bulu ɗin rubutu da aka yi a gaban rigar. Wandon kuma da kaɗan ya wuce gwiwarta. Kayan sun yi masifar yi mata kyau. Ta taje dogon gashin kanta ta yi fakin ɗin shi. Ta kawo wani bulun bandana ta saka wa kanta. Ba ɗan ƙaramin kyau ta yi ba, hakan nan ta hau yi wa kanta selfie da wayarta. Tana cikin ɗaukar kanta a hotuna MD da Nassar suka shigo ɗakin. Tana ganin MD ta yi masifar ɗaura fuska, saboda abin da ya yi mata ɗazu. Murmushi ya saki yana shafar gefen fuskar shi. Ƙarasowa ya kusa da ita, ganin haka ya sa ta mai da kanta ƙasa. Tana wani cin magani. Kafe ta yi da ido yana jin kamar ya haɗiye ta. Tsabar masifar kyawun da ta yi masa. Hannu ya sa ya ɗaga haɓarta ya manna mata kiss a goshi. Kafin ya amshe wayar ya ɗan raɓa da jikinsa kaɗan ya soma ɗaukar su hotuna. Nassar ya ce, "Wow, gaskiya Bros kun yi kyau sosai. Kamar wasu masoya." Da sauri ya dafa bakinsa saboda kallon da ya ga MD yana masa. Fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi. "Ni ma a yi da ni," Nassar ya faɗa yana shiga tsakaninsu. Haka suka kasance a shiririce, yayin da halin na Maryam ya motsa don bata kula MD ba, saboda abin da ya yi mata. Suna haka wayar Muhammad ya yi ƙara. Yana ganin layin Baffa na Najeriya ya yi saurin ɗagawa. "Allah ya taimaki Baffa na," cewar MD yana sakin wani ƙayataccen murmushi. Duk shiru Nassar da Maryam suka yi jin MD ya ambaci Baffa. "Ku zo ku ɗauke ni, ina airport." Shi ne abin da Baffa ya ce wa MD ya katse kiran. "Ye," MD ya faɗa da ɗan tsallen shi. Duk suka kafe shi da ido kafin Nassar ya ce, "Baffa ne ya dawo?" Hannu ya miƙa masa suka tafa. "Daɗina da kai ganewa," in ji MD yana murmushi. "Zo mu je mu ɗauko shi," ya faɗa yana kama hannun yaron. "Ni ma za ni," ya tsinkayo muryarta. Ɗan juyowa ya kalli kayan da ke jikinta sai kuma ya ɗan girgiza mata kansa. "Gaskiya ba za mu iya jiran ki har ki canza kaya ba," ya faɗa yana ɗaura fuska. "Don Allah afta kawai zan ɗora a kai," ta faɗa cikin maraicewa. "Minti 2," ya faɗa suna ficewa riƙe da hannun Nassar. Jikin mota ta same su sai zance Nassar yake zuba masa. Yayin da shi kuma hankalinsa yake kan wayarsa yana ta famar latsawa. Ƙamshinta ne ya sa shi saurin ɗagowa ya kafe ta da ido, yayin da zuciyarsa ya hau wani irin bugawa, har ɗan rawa-rawa a jikinsa ya soma, abin da bai taɓa faruwa da shi ba. "Mu je," ta faɗa cikin faɗuwar gaba saboda shegen kallon da ta ga ya kafe ta da shi. A ranta tana bitar kalaman Mama. Anya ba wani abin ta hango ba kuwa? Take raya hakan a ranta sanda take shiga cikin motar. "My princess, don Allah kin taho da wayar ki ara min?" Cewar Abdul Nassar da ya zuro da kansa ta ɓangaren da take. "Ka yi me da shi?" Ta tambaye shi ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. "Boy zan kira anti, don Allah." Kafin ta ce mai wani abu wayan ya yi ƙara. Haka nan ta ji gabanta ya faɗi ganin lambar ba suna. Da mamaki a ranta ta ce, "Waye kuma yake kira na?" "Ki ɗaga mana," ta tsinkayo muryarsa. Ɗagawar ta ba tare da ta ƙara kallon shi ba, kafin ta yi magana ta ji an ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke sarauniyar kyawawa." Wani irin murmushi ne ya suɓuce mata. Zuwa yanzu ta fara sabawa da halin D-boy, wanda ya bi ya maƙale mata ga ɗan banzan iya kalami mai sanyaya rai. Tare da kai ma'abocin. Wani irin burki da MD ya taka ne ya sa ta yi wani tsalle ta gwari da murfin motar. Wayar kuma ba ta faɗi ko'ina ba sai saman cinyarsa. Hannu ya sa ya ɗauke wayar ya zura ta a cikin aljihunsa. Ya zagayo a zuciye ya ce, "Zo ki je ki fice min a mota." Da mamaki ta tsaya kallonsa domin ba ta ga abin da ta yi masa ba da zai yi irin wannan fusatar haka lokaci guda. "Zo ki fita na ce malama," ya faɗa cikin wani irin buga tsawa.
Ai bata san lokacin da ta fito cikin wani irin rawar jiki ba. Tana kallon sa ya koma ya ja motarsa da wani irin matsiyacin gudu ya buɗe ta da ƙura. Agogon hannunta ta duba. 9 saura, bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Ta ɗaga kai tana kallon sama yadda wani irin hadari ya murtuke baƙiƙirin. Ƙirjinta ta dafe da yake wani fitinannen bugu ta ce, "Na shiga uku ni Mairo. Me kuma na yi wa wannan mugun mutumin da zai ajiye ni a nan?" Ta faɗa a fili cikin muryar kuka, yayin da aka wani irin kece da ruwa mai mugun ƙarfi. Ga Maryam da mugun tsoron hadari bare ya sauke ta a wannan wajen da babu kowa sannan babu gida kusa. Ji ta wani irin tsanar shi ya dawo mata sabuwa dal. Ta fara takawa a hankali, yayin da take kuka sosai jikinta na wani irin rawa. Nassar kuwa ganin yadda bus ɗin nasu yake wani irin tuƙin ganganci ya saka ya yi tsoro a bayan mota, yayin da tausayin Maryam ya cika ransa, domin bai ga abin da ta yi masa ba zai ajiye ta wajen da babu kowa. Sam bai kula da hadarin ba sai zubar ruwan ya ji, wanda ya sa MD taka birkin dole. Fashewa da kuka Nassar ya yi da mugun ƙarfi kafin ya ce a fili, "Shi kenan addana ta mutu," ya faɗa yana kuka sosai. Kafe shi MD ya yi sosai kafin ya jawo yaron jikinsa yana cewa, "Kai me ka ce?" Maimakon ya amsa masa sai cewa ya yi, "Me ta maka Bros za ka ajiye ta inda babu kowa ita kaɗai idan wani mugun abin ya same ta fa? Ga shi kuma tana tsoron ruwan sama sosai idan ana ruwa babu inda take fita." Sosai gabansa ya faɗi da maganganun yaron, har bai san sanda ya tada motar ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ya fige ta yana mai jin haushin kansa akan abin da ya mata, duk da cewa har lokacin zuciyarsa masifar zafi yake masa, na yadda ya ji tana magana da wani, wanda ya rasa mai ya sa shi jin hakan. Ita ko Maryam fara takawa ta yi a hankali, cikin wani irin tsoro jin yadda wajen ya tsit babu komai sai ƙarar zubar ruwa, yayin da zuciyarta yake wani irin bugun da ya sa jikinta rawa. Sosai ta yi nisa da inda ya ajiye ta. Tana tafiya tana share ruwan da yake feso mata a fuska, wanda yake wanke hawayen da yake ta famar zubo mata babu ƙaƙƙautawa. Yana cikin tuƙin kiran Baffa ya ƙara shigowa. Fakin ya a gefe kafin ya ɗaga. "Kar ka zo, na ga garin da hadari na hau taxi." Abin da Baffa ya faɗa kenan ya kashe wayar ba tare da ya ce komai ba, saboda kar Baffa ya gane halin da yake ciki. Sanda ya zo inda ya sauke ta ya rage gudu. Sosai zuciyarsa ya buga don ganin ba ta wajen. Yayin da Nassar ya kuma fashewa da kuka, don a tunaninsa wani abin ne ya samu 'yar uwarsa. "Da Allah malam kar ka dame mu, ka rufe mana baki." Ɗib ya ɗinke bakinsa saboda yadda ya ga Bros ɗin ya yi wani irin canza kama. Fuskar nan ta yi wani irin ja, yayin da ya soma zargin kansa akan abin da ya mata. Sam bai ga kyautawarsa ba ko kaɗan. A hankali ya ci gaba da jan motar yana ɗan duddubawa ko zai ganta. Maryam wacce ta ci kuka ta ƙoshi ga ɗan banzan dukan da ruwa yake mata, wanda ya sa wani mugun zazzaɓi ya saukar mata lokaci guda. Ta samu gefen hanya ta zauna tana ta faman shashsheka. "Ga ta can Bros," Nassar wanda shi ma ya ci kuka ya ƙoshi ya faɗa yana nuna ta. Tana zaune kan wani dutse da ta gani a bakin hanya. Jikinta yana wani irin rawa. Da mugun gudu ya buɗe motar ya fita yana cewa Nassar kar ya fito a cikin ruwan nan. Ba ƙaramin sanyi jikinsa ya ba ganin yadda ta haɗa kai da gwiwarta tana faman shashsheka. A hankali ya durƙusa a gabanta ya dafa kafaɗarta. Ɗagowa ta yi a mugun firgice domin ba ta yi tunanin ma zai dawo ba a sanin da ta yi mai na tsantsar rashin mutunci. Sannan kuma ta san ba wai yana son su ba ne kamar yadda mamanta ta faɗa mata. Wani irin kallo ta watsa masa da idanuwanta da suka yi wani irin ja, wanda har lokacin ba su daina zubar da ruwa ba. "Sorry," ya faɗa can ƙasan maƙoshi, cikin ɗan rawa-rawar murya. "Sorry for what?" ta tambaye shi cikin tsantsar ɓacin rai da baƙin cikin abin da ya mata. "Zo mu tafi," ya faɗa yana kallon yadda ruwa yake tsiyayo mata tun daga kanta yana kwaranya kayan jikinta duk sun wani lafe mata a jiki. Da yake ruwa ake tsugawa ba na wasa ba. Banza ta yi da shi kamar bata ji mai ya ce ba.
"Don Allah," ya ƙara faɗa kamar mai jin tsoro, yayin da shi ma sanyin ruwan ya fara ratsa shi. "Ba ruwana da kai, kar ka ƙara shiga harkana. Babu ni babu kai, mugu kawai," ta faɗa cikin rawar murya sosai yayin da wani irin sanyi yake ƙara shigarta. Hatta haƙorinta yana jin yadda suke bugan juna. "Don Allah," ya ƙara faɗa kamar zai mata kuka. Maƙe mai kafaɗa ta yi ta ce, "Na tsa." Wani irin fisgo ta yi kafin ta ƙarasa ya haɗa bakinsu waje guda. Yana mata wani irin shan mugunta. Sai da ta raina kanta kafin ya sakar mata bakin cikin wani irin ɓacin rai ya ce, "Sai wancan ɗan iskan saurayin naki ne baki tsana ba ko? Ni kike yi wa wannan abun akan na nuna ɓacin raina akan kina kula wani banza can daban? To na gode."
Ya faɗa muryar shi na ɗan rawa kaɗan. Sai yanzu ta gane dalilin da ya sa ya gana mata wannan bala'in, ya bar ta a cikin tashin hankali da tsoro. Ji ta yi ranta ya daɗa mugun ɓaci. Zuciyarta ya wani irin dakewa, ta miƙe kawai ta kama hanya don ta ci alwashin ba za ta je a motarsa ba. Ke meye haka? Ya faɗa cikin ɗan tsawa-tsawa. Ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta ci gaba da tafiya. Duk irin yadda ya so rarrashinta abin ya gagara. Ya yi hakan ya saka shi tattara hannun riga ya sunkuce ta. Tana wuwwulla ƙafa tana komai ya nufi mota da ita. Buɗe motar ya ya wulla baya kusa da Nassar. Sai uban kuka take, jijiyar kanta sun yi wani ruɗu-ruɗu. Fuskar nan ta yi jajir tsabar kukan da take ci. Shiru Nassar ya yi yana kallon yadda addan nashi take kuka. Ga ruwan da yake ta faman ɗiga daga jikinta. Rawan da jikinta yake kawai ya tabbatar masa da akwai zazzaɓi a tare da ita. MD tuƙin yake amma ba a cikin natsuwa ba, domin ba ƙaramin bugun zuciyarsa kukanta yake yi ba. Ko kaɗan bai ji daɗin abin da ya mata ba, sai dai ko kaɗan zuciyarsa ta kasa amsar laifin. Ganinsa bai kamata a ce ta tsaya magana da wani ƙaton a gabansa ba. Sosai abin ya masa zafi a ransa. Wata zuciyar kuma ce mai ta yi, in ban da abinka ka san waye da har za ka yi saurin fushi haka? Zai wuce ɗan iskan mate ɗin nan nata? Ya faɗa a sarari kuma da ƙarfi. Duk suka bi shi da kallo, har Maryam da take kuka sai da ta tsagaita, jin yadda ya bugi sitiyarin da mugun ƙarfi. Suna zuwa gida ba ta tsaya amsar wayarta ba, ta ɓalla murfin motar ta yi cikin gida da gudu tana shashsheka ta wuce. Mama da Ammi a falon duk suka bi ta da kallo. Sai da ta sa wa ɗakin key ta san sarai sai Mama ta biyo ta. Jiƙaƙƙun kayan ta cire ta shiga ta haɗa ruwa mai mugun zafi. Har lokacin rawar sanyi take sosai. Ta shige cikin ruwan tana faman sauke ajiyar zuciya. Sai da ta gasa jikinta sosai kafin ta yi wanka ta fito. Ta shafa mai ta haye gado, ranar ba ta haɗu da baffanta ba, duk da irin yadda ta yi kewarsa. Washegari ma ba ta fito da wuri ba sai da ta gama duk nuƙu-nuƙunta. Sannan ta salla wanka ta tsara kwalliya mai kyau da ɗaukar hankali. Ta fito cikin natsuwarta duk suka bi ta da kallo, har ta yi wani fayau da ita. Baffa ya dube ta yana murmushi ya miƙa mata hannu. Zo nan ki zauna, ya faɗa yana nuna mata gefensa. Na yi kewarku sosai yarana, ya faɗa yayin da ta sako hannunta cikin nashi. Ya zaunar da ita a kujerar kusa da shi. Tun da ta fito ya kafe ta da ido, sai ya ga ta ƙara yi masa wani fitinannen kyau. Gaida iyayen nata ta yi, kamar ta share shi sai kuma ta gaida shi. Cikin sanyin murya ya amsa yana ƙure ta da ido. Ta yi masifar haɗa rai, tana haɗa tea. Su Mama suna gama karyawa suka bar wajen. Suka koma falon Baffa da akwai abin da suke son tattaunawa. Yana ganin fitarsu ya tura nashi abincin ya kwantar da kansa saman tebur ɗin. Yana bin ta da wani fitinannen kallo. To masu saurare, bari mu dakata a nan.